لا إله إلا الله، الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين آمين آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jama'a, assalamu alaikum.
وعليكم السلام.
Ni ba abin da zan ce illa na cika da farin ciki.
Alhamdulillah.
Na zo gidanmu, dan nan gidanmu ne.
Alhamdulillah.
Da farko mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan babban zawiya wanda ta koshi da komai. In Qur'ani kake nema, ka zo nan. In hadisi kake nema, ka zo nan. In ilimi kake nema, ka zo nan. In hidima kake nema, ka zo nan. In son bayin Allah kake nema, ka zo nan. Yan uwa, gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk lokacin da mumini ya zo wajen mumini dan uwansa, shi da ya zo yana cike da murna da farin ciki, baya son rabuwa da wayannan muminan. Su da aka ji musu, su ma ba sa so su rabu da wayannan muminan yan uwan nasu. Shauƙin jin daɗin junan nasu, Annabi ya ce ya fi yin itikafin shekara a masallaci na. Jin daɗin namu, yadda Allah zai ba mu falala a cikinta, Annabi ya ce ya fi yin itikafin shekara a masallacin ni Muhammadu Rasulullah. Kaga wannan babu ribar da ya wuce wannan. Mun gan ku, kun gan mu, kun ji daɗi, mun ji daɗi. Kuma dama irin wannan soyayya ce wanda Allah subhanahu wataala zai bada wannan riba. Allah ya kara mana irin wannan riba a gaba. Idan muka dubi matsayin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya ce daga ɗakin Ummi na Aisha, raudarsa, zuwa mimbarinsa, yake cewa ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. A wani ruwaya ma yake cewa wa mimbari ala haudi. A wannan masallacin da ba Annabi ya ci irin wannan shauƙin ya fi yin itikafi na shekara a masallacin nawa. A wannan masallacin akwai wani gunda Annabi ya kira shi wannan wajen dausayi ne ma na aljanna. A aljanna ma dausayi ne. Sannan duk wanda ya sallar raka bi a wannan wajen, daga rannan ya zama dan aljanna. Sannan Annabi yana kwanci a wannan wajen. Sannan ga babu Jibril a wajen. Duk dai wani abin alkhairi da kake nema, Allah ya tara shi a wannan wajen. To amma ga wani zama da muka yi kuma, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana wannan magana Annabi Muhammad. Mun san ma ya tabbatar mana. Sannan abu na biyu, an tare mu da zikiri, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, mu muna la ilaha illallah. Wani sahihin hadisi na Imamu na Muslim wanda Annabi yake cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah guda ɗaya, za a kankare masa kafara 4,000, kafara 4,000, wato kaba'ira 4,000. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ya mutum da kuma yana ta la ilaha illallah amma bai taɓa yin kaba'ira ba, ƙarya ko zina ko kama da wannan? Sai Annabi ya ce za a kankare wa wato ɗan gidansa. Ɗan gidan ba su yi ba fa? Annabi ya ce za a kankare wa makusantan. In makusantan ba su yi ba, to 'yan garin za a kankare musu. Inda halala nawa aka yi a wannan? Kaga shi yasa mu gode wa Allah, wannan hanyar da iyayenmu suka bar mana mu riƙe shi, ba hanyar da ya wuce wannan hanya. Hanya ce wanda duk ɗan ɗarika ne wanda yake lazumin safe da mana zikirin juma'a da wazifa, ko damuwa zuciyar shi babu, babu, saboda ya riga zikirin ya wanke zuciyarsa, ba yi da kowane damuwa sai Allah, sai manzon Allah. To irin wayannan bayan Allah, bayan sun yi wannan hidiman, sun kafa bayan Allah kan wannan hanya, sannan bayan wannan kuma sun nuna mutane ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ba mu da wani abin da za mu yi fiye da nasu. Tsoron Allah, sun fi mu karatu, sun fi mu istiqama, sun fi mu hidima, sun fi mu komai, sun fi mu. Mun ga irin kuma cikawa da suka yi. Bayan sun cika kuma mun ga abin da aka yi musu. Duk wanda ya bi.